Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ana fa bi wahayillahi aya ina fatin ala kulli zi zajirun wa kulli iyafatin wa kaifa yujara fi kitira e horafatin bare an bishe sidire min kulli afatin fala la lamun yuza ilaihi wala zambu. Anafa manzo Allah tsira da aminci Allah shi tabbata gare shi, anafa ya ɗaukaka bi wahayin lahi da wahayi na Allah. Ayya ina fice ina ɗaukaka irin wannan. Annabi ya ɗaukaka ala kulli zizajarin ga dukkan wani mai tsawa, wa kulli iyafati da dukkan wani mai bokanci. Duk wani mai tsawa ko wani mai bokanci annabi ya ɗaukaka a kansa, da wani ɗan daudu, da wani mai ɗan bori, da wani ɗan duba, da wani mai ramli, da wani wane ne duka. Wa kaifa yujara, ta yaya za a danganta annabi bikiti rayi khurafatin da kirkiran khurafa, a ce wayar qur'ani khurafa ne? Ba zai yi ba. Shi fa annabi bariyun kubutacce ne bi shaqqir sadri da ketawan ƙirji, min kulli afatin ga dukkan barin dukkan aibi. An keta ƙirjin annabi hasu huɗu. An lokacin da yana wurin Halimatu Sadiya an mai operation, an cire duk wani abin da yake da tini a cikin zuciyarsa. Sannan kuma lokacin da ya kai shekara 40 za a ba shi wahayi, shi ma nan an mai operation. Sannan lokacin da za a yi Isra'i da Miraji shi ma nan an mai operation. An mai operation har sau uku. Duk cikin annaba babu wanda aka taɓa haka, babu wanda aka ma annabi haka. To annan ya kamata ka gane cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ya tsere ma kowane ba annabi. Annabi yana gaba da kowane ba annabi, dan duk cikin annabawa babu wanda tarihi ya nuna mana an mai wannan. An gane ko? Shine kaji ya ce kenan falala lamun, babu wani zargi kankani yuquza da ake danganta shi ilai ga annabi, wala zambu ko babban zunubi. Anafa annabi ya ɗauka bi wahayin lahi da wahayi na Allah. Ayya ina fiti na ɗauka irin wannan. Ya ɗauka ala kulli zizajarin ga dukkan wani mai tsawa, wa kulli ya fiti da dukkan mai bokanci. Wa kaifa yujara, ta yaya za a danganta annabi bikiti raya khurafatin a cewa kirkiran khurafa ne? Bariyun annabi fitacce ne bi shaqqi sadri ketawan ƙirji, min kulli afatin gabarin dukkan aibi. Falala lamun babu wani kankanin zargi yuza ilaihi da ake danganta shi ga annabi, wala zambu ko babban zunubi. Wa a ja kai ja deliya, ja deliya mubara daliya, ina ne zamu tashi? To shikenan, to a sauka lafiya. Yawwa, ina ne deliya, ina ne deliya? Shafi 15, ina ne wurin tashi? Eh, wala wasu takar durfi a sadafe mahalalin lalagaza lalajiyadi. Wala wisa duru shi lu'lu'i, wala wisa da ya tabbata fi asdafi a cikin kwasfansa, mahalla halyan wani mai ado, mahalla da bai ado da shi ba, lilgazalin ga wata barewa al'ajiyadi wadda take mai tsohon wuya. Mato mahalla halyan da bai sauka an yi ado da shi ba, lilgazali ga wata gudunguwar mata al'ajiyadi mai dogon wuya. Walle salo waje dala fare satara belan peleke lalawa ya katala zai rato musadi. Walle su kaga shi zaki lawaje da farisata da ya samu abin da zai karya, rabilan yana a kwance filgili a cikin sarƙaƙiyarsa, lam ya katul da bai je ya kashe hazirata musadi wanda take a cikin kange, akwai da ke cikin kange musadi abin toshewa ba. Shi zaki da ya samu abincin shi yana kwance a inda yake, ka gane ko? To da bai tashi ta farauta har ya je ya samu wata akwai mutane karya ba, ka gani? Wala wala fata yola fa ma wa wala muna ma jawaza da wala mur'ul kaisir radi. Wala wala fata da ce shi dan saurayi yulfa zai samu munahu burinsa bima wahu a makoman sha inda yake. Da ce duk dan saurayi kowa yana samu abin da yake so a inda yake. Ma jawaza darban ruqaisi, shi murqaisi ma jawaza darba da bai ƙetare iyaka ba, raji yana halakakke. To amma kana kallon mutane su tashi tafi wannan ƙasan neman kuɗi, wasu a wurin haka ɗin ne suke halka a ruwa, wasu tafi ƙasashen waje neman kuɗi, wasu Libya, wasu ina ne, wasu ƙasan Turai, duk kana kallo suna ta halaka. To da a ce za su samu abin da suke so a gidajensu, ai ba su tabba, ko ba haka ba ne? Shine kaje na cewa maka hatta saka mina alƙaisar sharbatan na ƙara hashawo fa ba ta gairan wasadi. Hatta saka aka sha da shi shurbatan kwartowa min ali Kaisar na ali Kaisar, wato mutuwa kenan. Na ka'a da ta yanke hashahu a baiban cikinsa, fa ba ta sai ya kwana gairan wasadi ba mai gyangyaɗi ba. Lamma ta je shama bilbar shada idan sai falle ya gada mutum mutamaridi.
Lamma ta je shama, yayin da ya kallafa makansa shada idan tsanance tsanance fil bihari a cikin koguna, saifin ɗan takobi ya tsananta ma kanshi shada idan tsanance tsanance, saifin takobi liya kada domin yake hamata tandaman kan mutamaridi mai tsoron kai. Mu koma walau isa ƙara duru shi lu'ulu'i, walau isa ƙara da ya tabbata fi azafi a kusfansa ma halla da bai sauka ba halyan a yi ado da shi lil Gazali ga gudunguwar mace al'ajadi mai dogon wuya. Wallai su shi zaki lawaje da farisata da ya samu abin karyawansa rabilan yana a kwance filki da a cikin sarƙaƙiya lam yaqtul da bai kashe hazirata abin da ke cikin kange ba musadi abin toshewa. Walau fata da ce shi ɗan saurayi yulfa zai samu ma'awahu munaquru su bi ma'awahu a inda yake ma jawaza darba Imrul Qaisi, shi Imrul Qaisi ma jawaza darba da bai ƙetare iyaka ba raji yana halakake hastastaka ha aka shayar da shi shurbatan kwartowa min ali Kaisar na ali Kaisara na ka da yanke a shaho a baiban cikin sa fa bata sai ya kwana gairin wasadi ba mai gingidi ba. Lamma ta da shama yayin da ya kallafa ma kanshi shada'idan tsanance tsanance fil bihara a cikin koguna saifin takobi leƙaɗa domin yanke sa mata tandaman kan mutumar mai tsaurin kai. Sai wane ne? Menene naka? Jabir masu.
Firaqun li abiyafin atawkum huwa al-qira.
Firaqun lere ya fina tawkum wal kira wajahukum bila shirakan wazura wa antum walal ihsan wal ballamira faminkum ada wal fadli wa samul wara wa abdukum lorofe wa bukum ada. Kirakun garan bakin ku na yafin ga baki a takun da suka zo muku huwal kira shine garan baki. Faminku wajahukum alfarmanku fil hashr a tare tashar kiyama hakan yanke huwal kira kashi kashi. A takun da suka zo muku huwal kira huwa wajahukum alfarmanku fil hashr a tare tashar kiyama hakan yanke huwa zura shine tsororon daraja. Wa antum kudunan ulul isani ma abucin kyautatawa ne wal fadl da falala lamira ba jayayya. Fa minkum gare ku ne a da'ul fadli aka bada baiwa wa samu da baiwa lil wara ga talikai. Wa fa ika ji abdukum dan bayan ku ne luruhi na rai fi hubbikum ada wanda ada yayi baiwa fi hubbikum wurin son ku. Ahlul Baiti kenan da sabon annabi. Kirakum garan bakin ku kai ka buɗe wannan mun gama. Kirakum garan bakin ku la aliyafin ga baki a taukum da suka zo muku wal kira shine garan baki mutanen gidan annabi kuna mutane garan baki to ga mun zo ku mana. Wajahukum alfarman ku dai muna da ƙaunar shi bila shira ta tashin alƙiyama hakan yake huwa zura shine daraja ka samu alfarman mutanen gidan annabi. Wa antum ku ɗin nan fa mutanen gidan annabi ulul ihsani ma buta kyautatawa ne wal fadlin da falala lamira ba jayayya. Fa minkum gare ku ne a dawul fadli aka bada falala wa samu da baiwa lil wara ga talakai. Wa ha fa in ji abdukun dan bawan ku ne da ruhin gare a da da ya baiwa fi bikun wurin son ku. Wa aja utiriya sai mu tashi gaba ɗaya. Eh? 25 ina ne? Dice bakale bele se sho alidi daniyan kazandin fagidalwar ya salidi dobin ala duniya walal malikalidi da isala duniya fale ta bi kalidi bi hazika fi duniya wa dinika wahadu. Duhita an masifantar da kai bi kalmin da zuciya laisa ka sha'u alidin mai tsaurin kai laisa ka sha'u bai zama yana tsoron Allah ba. Da niyin kana koma baya koko da niyin kana walakantacce ka zindin kaman makili faƙidil wari da ya rasa buruwa salidin wanda yake mai santsi da ubin kana mai wahala ala duniyahu akan duniyansa lil malik alidin kana mai tarowa lil malin ga dukiya. Da isaya kai ka kyala wahala ma duk duniya ga duniya kana ta wahala a duniya sai ka tara kuɗi falasta bi kalidi kai baka zama za ka dawo ba duniyan ba duniyan ma ba ta dawo ba. Bi hazika rabanka da fi duniya a nan duniya wa dinika larihiran ka ne auka zuciya fi ƙarfi a je gaba. Duhita an masifantar da kai bi kalbin da zuciya laysa ka shawo alidin alidin mai tsaurin kai laysa ka shawo bai zama yana tsoron Allah ba. Da niyin kana walakantacce ka zandin kamar makili fa'idil gwari wanda ya rasa buruwa salidi wanda yake mai taushi mai santsi da ubin kana mai wahala ala duniyahu a kusa duniyarsa lil mali qalidin kana mai tarowa lil malin ga dukiya. Da isa aya kai ka kyala wahala mana duniya ga duniya ka je ka huta ma kanka. Falasta bi kalidi kai baka zama fa zaka doma a duniya ba duk.